Sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Kai tsaye daga bakin Aisha Aliyu taku nike cewa assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin fasahar marubuta, inda nike karanta muku littafi na mai suna Juyayyen Lamari, wanda ni Aisha taku ce na rubuta kuma nike shirin karanta muku shi daki-daki. A don haka sai na ce ku gyara zama domin jin yadda za ta kasance ta cikin littafin Juyayyen Lamari. Littafin namu na Juyayyen Lamari ya fara ne da jikina na kyarma na ɗanyi jim a tsaye na ƙwanƙwasa ƙofar da za ta kai ni cikin falon Hajiya. Sarai na san suna ji na, umarnin shigowa ne kawai ba su yi niyyar bani ba. Cikin ƙasaitacciyar murya na jiyo "Khadija, shigo." Haka na cusa kai, idanuna cike da hawaye na ce to. Duk da suna zaune amma kowa ya maida hankalin shi bisa kan wayarsa. Kowa yana daddanna waya. Khadija da Amira duk kowace tana zaune bisa kan kujera. Haka Hajiya ma, sai dai ita ta maida hankalin nata ne bisa TV. Hannunta riƙe da ɗan kishiyata Hafsat suna ta faman kallon katun. "Ina wuni Hajiya?" na faɗi cikin sayayyar murya. "Lafiya lau," Hajiya ta amsa, sannan ta kuma maida hankalinta bisa TV. Khadija da Amira kuwa babu wacce take tani, dama da a ce ana sabawa, da tuni na saba da irin abubuwan rashin kyautawar da suke yi min. Nan na ce, "Hajiya, dama kayan abincinmu ne ya ƙare, shine na ce bari na zo na sanar da ke." "What?" aka amsa ta bayana. Sarai na san ko wace ce, amma sai ban kalli gefen inda take ba. Hafsa ce kishiyata, ta ko ci gaba, "Kwata-kwata yaushe ya Salim ɗin ya siyan mana kayan abinci da har naki zai ƙare?" Ta kuma neman guri sannan ta zauna. "To ko ni da nake shayarwa rabin kayan abincin nawa bai ƙare ba, amma ke daga nina sai mu yi ba yara biyu kawai, amma a ce kina neman wani abu. Allah dai ya ba mu ya Salim ikon cin wannan jarabawar da yake ciki." Khadija ƙanwar mijina ta ce. Kan na ankara har idanuwana sun cika da ƙwalla, ban iya cewa komai ba, ni dai kaina yana ƙasa. Haka ita ma Hajiya mahaifiyar mijinmu bata ce musu komai ba. Jim kaɗan Hajiyan ta ɗago kai ta ce, "Ki je, zan neme ki." Haka na sa kai na fita na koma can gefe na. Ina shiga ɗaki na yi kan katifa, nan na faɗa ina ta kuka iya raina. Bayan na gama ajiyan zuciya da wata dasasshiyar murya sai na yi shiru. Idanuna kan ba a maganar su domin sun yi jajir kuma sun kumbura. Sallamar Aisha na ji daga bakin ƙofar ɗakina. Tuni na yi wani zabura domin jin muryar ta tunai kamar a mafarki. "Aisha," na kira cikin tsananin jin daɗi. Nan na fice zuwa falona. A daidai lokacin ne ita ma Aishan har ta shigo. Cikin kewar juna muka runguma juna. Aisha na cewa, "Anti Ramlat," cikin mamaki, ni ma kiran sunan nata nake yi. Yar kunya ce ta kama ni bayan da na ga Aishan tana karewa ɗan ƙaramin falon nawa kallo wanda ko kujerun zama babu a ciki. Cikin yanayi mai nuna alamar tambaya ta kuma bina da kallo. "Anti Ramlat, wai ina kujerunki ne?" Nan na ɗan sauke ajiyan zuciya sannan na kallace ta na ce, "Aisha, ke dai ki bari kawai." "Haba Anti Ramlat, ya za a yi ki ce na bari bayan na ga alamar damuwa sosai a tare da ke? Jiba duk yadda kika rame sosai, sun ci gaba da cutar da ke ko?" Nan Aisha ta gagara yin shiru. "Na rasa dalilin wannan ƙiyayya da dangin mijinki suke yi miki wallahi." Na ɗan yi ‘yar fara'a, kullum addu'a ta kenan Allah ya sa su canza daga abubuwan da suke yi min, na maida wa Aisha da ansa. Nan na riƙo hannun Aisha muka zauna bisa kan wani ƙaramin kafet da ke a can gefe a falon nawa. Na kuma kallon Aisha na ce, "Ya na ganki kwatsam a Kaduna, babu kiran waya, babu komai?" Nan Aisha ta sauke ajiyan zuciya sannan ta ce, "Baba Habiba ce, babanmu ya ce wai na dawo Kaduna, yana son ganina." "Haba dai Anti Ramlat," ta faɗi A zabure, "Baba shi da kanshi ya ce yana kuma son ganin ki?" Nan dukkanmu muka sauke ajiyan zuciya. Aishan ta ci gaba da bayani. "Ni dai gani na tun bayan dawowar tawa jiya da yamma Kaduna, har lokacin da na baro gida ba mu ma haɗu ba da baban." Nan Anti Ramlat ta ɗan yi jim kaɗan, ta kuma kallon Aishan ta ce, "Allah ya sa mu ji alkhairi, amin." Wace ce Aisha? Aisha ita ce ƙanwar Anti Ramlat, budurwa ce mai shekaru 20 zuwa 21. Ta kammala karatunta na difloma a garin Kaduna, kafin daga baya ta koma rayuwa a can garin Kano gurin ƙanwar mahaifinta, Baba Habiba. Anta Azima ita ce ya ta farko, sai kuma Anti Ramlat, sai Aisha ƙaramar ƙanwarsu, wacce mahaifiyarsu ta haifi Aisha ne bayan shekaru 2 da haihuwar Aisha Allah ya mahaifiyar tasu Suwaiba rasuwa. Bayan rasuwar Suwaiba, wato mahaifiyarsa Aisha, kimanin shekara 5 bayan rasuwar, sai Malam Umar mahaifinsa Aisha ya yi wani aure, inda ya aura Amina, wacce ita ce har a yanzu a matsayin matar shi. Mama Amina ita ce mai yara biyar da Malam Umar. Sai dai tun bayan auren nata ne Anti Ramlat, Azima da kuma Aishan suka san me ake kira da maraici, domin ko kaɗan ba ta son su, ta fi so kullum a dinga ganinta daga ita sai 'ya'yanta biyar a cikin gidan Malam Umar, wanda a rashin jin daɗin zaman gidan ne tare da Mama Amina ya sa Aishan ta koma can Kano da zama gun 'yar uwar mahaifinta. Anta Azima ta auri wani attajiri mai sana'ar sai da wayar hannu a garin na Kaduna, tana da yara uku, dukkansu maza, inda ita kuma Anti Ramlat ta auri wani matashi mai ji da kuɗi, wato Salim, wanda shi kuma ɗan kasuwa ne. Tun bayan shekarar Anti Ramlat ɗaya da auren Salim, Hajiya mahaifiyar shi ta ƙwallafa rai akan lallai sai sun dawo cikin gidanta da zama. Duk da Salim ɗin yana da wadata sosai, shi ma yana da gidan shi wanda ya mallaka. Hakanan Salim ɗin ya bi umarnin mahaifiyar shi, inda ya ɗauko Anti Ramlat suka koma gidan mahaifiyar tashi da zama a can wani sashi da ke cikin gidan. Dan dama shi ma iyayen nashi suna da wadata sosai, musamman ma Hajiya mahaifiyar shi. Tun bayan dawowar Ramlat da Salim gidan Hajiya, zaman lafiya ya yi wa ma'auratan wuyan samu, saboda kusan kullum Hajiya da kuma yaranta ƙannan Salim sun turin kai ƙarar Anti Ramlat suke yi gurin Salim ɗin. Tun Salim ɗin baya ɗauka har ya fara ɗaukar abin da duk za a ce mishi tayi, wanda abubuwan da suke gaya mishi yawanci ba gaskiya ba ne, yawanci ƙarairayi ne da kuma maganganun da suke zama su tsara su don kansu su a duk dalilinsu na ba su son ita Anti Ramlat ɗin. Hajiya mahaifiyar Salim ba ta samun natsuwa a zuciyarta, saboda ita dama can tun farko bata so Salim ɗin ya aura Anti Ramlat ba. Wata 'yar babbar ƙawarta ta so ya aura, amma tun a wancan lokacin Salim ɗin ya bi zaɓin ran shi, wato Ramlat. A babu yadda Hajiya za ta yi ne kawai ta nuna a fili tana son auren Salim ɗin da Ramlat. Dan dama can ita Hafsa ta so ya aura. Ai kuwa sai da haƙonta ya cimma ruwa, domin a yanzu Salim ɗin mijin Hafsat ne kuma ita suke so, don haka suke nuna bambanci a tsakanin matayen biyu. Bari mu koma cikin labarin mu kai tsaye. Anti Ramlat ta tashi tsaye ta ce, "Aisha, bari ki ga na ɗaura girki. Yana da Muhibba suna can makaranta, ina gamawa na ba ma direba ya kai musu nasu abinci." Na ta yi waje ƙofar ɗakinta ta janyo murhun gawayi za ta hura. Aisha ta biyo ta a tsorace. "Anti Ramlat, wai yarinyar abin har ya kai a ce da gawayi kike girki?" Nan ta kuma jefa mata da wata tambayar cikin mamaki, ganin ita a zatanta Salim ɗin yana da wadatar da bai dace a ce matar shi tana girki da murhun gawayi. Wai shin baban su Nina talaucewa yayi ne, ko kuma dai garin ne yayi zafi har haka? Anti Ramlat ta bi ta da idanu. "Aisha kenan. Ai a yadda kika san shi da kuɗi yanzu sai abin da yayi gaba wallahi. Kawai dai tun bayan dawowa ta gidan nan ne, kamar yadda kuka sani, komai ya taɓarɓarce. Gashi kuma yanzu kun ga ba ni kaɗai yake aure ba, akwai Hafsa kishiyata, kuma dai kun san irin yadda Hajiya da ƙannan Salim suke tsananin ƙaunar Hafsat ba ni ba. To kin ga idan har ina so na ci gaba da rayuwar aure a cikin gidan.
Gidan nan, to fa lallai ya zame min dole na yi haƙuri da irin wa'innan matsaloli. Aisha ta sauke ajiyan zuciya. Insha Allah wata rana komai zai wuce, Anti Ramlat. Ni kaina ina yawan sanya ki ke da Anti Azima addu'a, musamman ma idan na tuna da irin jarabawar da kuke fuskanta a cikin gidajen aurenku, domin wasu lokutan gani nake ko ni da ban yi aure ba kamar na fi ku samun kwanciyar hankali. Na Anti Ramlat ta ɗaura hannunta a kafaɗar Aisha ta ce, Aisha kenan. Ai shi aure da kike gani daidai yake da tsayuwar ƙiyamar mace, amma fa a duniya idan kin dace gidan miji, to fa ji zaki yi tamkar kin fi kowa a duniyar nan sa'a. Idan kuma kika samu akasin haka a gidan aurenki, to fa idan baki wasa ba da baƙin ciki zaki tafi har kabarinki. Anti Ramlat ta ɗan gyaɗa kai yayin da take ci gaba da maganarta, amma kuma shi aure da kike gani yana da daɗi fiye da duk yadda za a gaya miki. Gashi ibada ce mai tsananin albarka, kuma sannan yana daga cikin abin da zai ɗaga darajar mutum duk ko ƙanƙantar shi. Don haka abin da ni ma a ko da yaushe nake miki addu'a a kai shine, Aisha, Allah ya baki miji nagari. Amin. Maganganun Anti Ramlat sun yi tasiri sarai a cikin zuciyar Aisha, domin haka ta dinga juyayinsu. Can sai suka jiyo wayar Aisha tana ƙara daga can falon Anti Ramlat. Aisha ta kobi kiran cikin hanzari, ɗagawarta ke da wuya sai kawai ta dinga cewa, "To baba, to baba." Bayan ta gama yin wayan ne hannunta riƙe da mayafi ta yo waje, sai da ta zo daidai inda Anti Ramlat take ta kallace ta ta ce, "Kin ga baba ne ya ce na bar komai da nake yi na zo yanzu, yana nema na." Baba ya ce? Anti Ramlat ɗin ta yi maza ta kuma tambayanta. Aishan ta kuma dawo da amsa, "Eh, haka ya ce." Nan cikin jimami Anti Ramlat ta ce, "Allah dai ya sa ba Mama Amina bace take kulla miki wani abu." Nan dukansu suka haɗa baki gurin amsa amin. Cikin rashin yin ƙasa a gwiwa Anti Ramlat ta raka Aishan bakin gate domin ta wuce gida, ita kuma Anti Ramlat ɗin ta dawo cikin gida ta ci gaba da yin aikace aikatenta. Kwatsam sai suka jiyo sautin kira da Hajiya take yi cikin wata ƙasaitacciyar murya. "Maman Nina, Maman Nina." Na'am, Anti Ramlat ta yi maza ta amsa, don dama shine sunan da suke kiranta da shi a gidan. Domin Nina ita ce yarinyarta ta farko mai shekara 8, sai kuma Muhibba ƙanwarta mai shekara 6. Cikin fushi Hajiyan take magana. "Yanzu a ce ina cikin gidan nan har wannan mara kunya ƙanwar taki za ta zo ta wuce, kenan ni ban isa ta zo ta gaishe ni ba kenan." A can cikin zuciyar Anti Ramlat ta ce, "Ikon Allah, yau kuma ni da aka ja min kunne akan na daina kai yan uwana talakawa falon Hajiya, amma kuma shine yanzu Hajiya da kanta za ta ce min haka." Ni dai nan na shiga bata haƙuri, ita ma Aisha haƙurin ta shiga bata. Har bayan tafiyar Aisha Hajiya bata daina maganar ba. Yaranta kuwa duk wanda ya shigo gida su ma duk sai da ta gaya musu laifin da aka yi mata. Anta Azima ta sanya wani laishi mai kalar baby pink wanda aka yi mishi ado da wasu fararen duwatsu masu sheƙi da kuma ɗaukan hankali. Kai daga ganin leshin ba sai an gaya maka ba, ka san mai tsada ne sosai. Fatar jikinta ta ƙara wani haske da sheƙi alamar hutawa. Tana zaune bisa kan kujera. A ta can gefenta kuwa wani kofin gilashi ne na alfarma ɗauke da jus wanda aka haɗa shi da abarba. Tun farar safiya take ta faman dokawa Aisha flashin a waya, saboda ko na kati ba ta da shi a wayarta. Ballantana ta kira ƙanwarta ta Aisha. A cikin gidan Azima kuwa halayen Alhaji kullum ƙara ta'azzara kawai suke yi. Babu abin da ta nema ta rasa, tun daga kan kayan abinci, sutura har zuwa kayan kwalam da makwalashi. Shi dai kuɗi ne kawai baya ƙaunar ya ganta da shi ko da naira ɗaya ce. Zai ajiye mata komai har ma wani ya zo ya dangwala. Aka Ce laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan za mu jalin zamu wannan shiri na wannan lokaci. Duba da yanayin lokaci ta cikin shirin fasahar marubuta kuma a cikin littafin Juyayyen Lamari. Sai na ce ku biyo mu a lokaci na gaba domin tashi daga inda muka kwana. A madadina ni da na rubuta kuma na karanta muku shi daki-daki, Aisha Aliyu taku nake cewa mu huta lafiya. Sai dai kada ku manta, za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta na zamani, wato social media, YouTube @AishaTakuHausaNovels, sai kuma TikTok Aisha Taku Writer, sannan Facebook Aisha Aliyu Taku, ko kuma ku tuntuɓe ni ta nambar waya kamar haka: 09061145657. Na gode.